Jama'a ba za su fahimci ƙimar karatu ba saboda ba su ɗanɗana shi ba ne suka yi. Fatihan nan da kuke shi, so da yawa malamai ke cewa a gyara karatu, a gyara karatu, a gyara karatu. Limamin ku na Juma'a, wani lokaci mutum kana taya za ka haɗu da wani hamshakin malamin kira, ka ce mishi, "Da Allah saurara min Fatiha." Limamin masallacin kai ka ba a zancen ka ko limamin liman mai, wallahi akwai wanda ba su tsira Fatiha. Ba ni manta ko wata shekara da aka yi wata daura, wajen limami kusan 250 aka tara. Wani ƙari'i daga ƙasar Saudiya, malami ne mutakhassis a ƙira'at, shi ya jagorancin daura, ya sa liman karatun Fatiha. Wallahi adadin ba a samu kashi 1 cikin 10 ba wanda suka yi Fatiha, wanda bai gyara musu ba. Wanda su ne za a gani kan mimbarin na inna alhamdulillah sun ƙure. To balle kai ayyuhan nasu. An fahimci wannan? Da haka in muna cewa ai karatun nan, ka daina cewa da wani ake, da kai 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 da kai ake. Kar ka ɗauka da wane ne ake ba, da kai ake. Ka je ka gyara, ka yi karatu, ka karanta, a saurara ma, a gyara. Me aibi a ciki? Babu. Kai da ka ci sa'a ma ba a bar ka kai shekara 7 a Fatiha ba, kai shekara guda kana koyan aya guda. Gulatu ɗin malaman kira'a, wani in ka zo isti'aza ma wallahi da kyau. Na taɓa gaya muku kissa a lokacin da na fara har da Qur'ani, ina da wajen izu 20 da wani abu, san da uku ko da huɗu zuwa da bakwai. Na zo majalisin wani malami koyon Qur'ani, ana jinjina mai, akan ce mai ya iya Qur'ani, ce bari in zo. Ina ganin na iya izu 20 da wani akai, ba wai a kallo ba. Sai ya ce min karanta Fatiha, sai ni kamar yari na ya zan har ce izu 20 da wani abu, zo gaban ka ce min yi Fatiha. Wallahi ba mu tsallake isti'aza ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wallahi ba mu tsallake. Satin nan gaba ɗaya a Fatiha muka yi shi. To ballantana kai da tun kana yaro makarantar allo ne ka gudu. Wani makarantar allon ma bai ba. Yadda dai ake bin lima ana alhamdulillah haka yake ɗauka. Shi yasa za ka ga in mutum ya ɗauki Fatiha, in kana bayan shi kana saurare, sai ka ci kamar direba ne ya ga wani ya yi hatsari da mutane cikin mota. Kamar a matsayin ka na direba, ka kwashi mutum 100 cikin mota ko mutum 70, ka je gaba ɗaya ka zuba su a rami. An fahimci wannan? Ko ya an yi da sallar nan mutane sun, kuma abin da zai baka mamaki, wai mutum bai shin kuma ya daga murya. An gama sallar, wani lokaci wani kuskure ne ma zai sa ga liman ya wayo. Mutum ya daga murya, wai shi yake wani sudai su ne shi ma. Baka san banna banna kake yi. Da haka dole a gyara, dole a gyara. Saboda addinin nan shi ya kawo ka duniya. Addinin nan shi ya kawo ka duniya. Kullum muna gaya muku, wallahi a yanzu dai ba mai uzuri a wajen Allah in kake karatu. Babu shi. Ko in kana so ka yi shugaban ƙasa harkoki, wallahi akwai da za ka kai karatu. Malamai sun yi ta karantarwa, har allin yanzu ake karatu. Kana kwance gidanka, malami na Saudiya yana karantar da kai. Komai kana kwance a gidanka ake. Akan WhatsApp malamai su buɗe group a karantar da kai Qur'ani. Amma a WhatsApp din ma in kun shiga gudu kuke. Malami sai ka ji malami, wai ina masu karatun nan? Duk sun gudu. Shi ne yake karantar za ka yi, wai ina ɗaliban nan ne? In an buɗe group da farko za ga mutum, in ka ba da awa 2 group ya cika, mutum 250, mutum 300 a group guda. Amma insha Allah in lokaci yayi lokaci, sati ɗaya, biyu, wata ɗaya, wata 5, sai ga bai wuce mutum biyar, mutum 10 ne yake karatu. Duk ina saura? Duk sun je neman shinkafa. Kuma sai ka mutu kana neman ta. Eh, sai ka mutu kana neman ta. Akwai wanda yake ce min a gidan shi, ya ce min a wata kwana 4 ne yake yi gidan shi. A wata kwana 4 ne yake yi gidan shi saboda neman duniya. Ya ce min kuma wallahi yanzu da nake maka magana da ban da shinkafa 50 na kaina. Kuma bai fa dangana ba. Ko za a fasa ne? In ya zauna wake ciyar da gidan? Bai dangana ba. Wannan a ɓangaren duniya ke, a ɓangaren duniya. Amma a ɓangaren addini wasa muke. In mutum ya zo makaranta aka ɗan riƙe shi a Fatiha ya yi sati guda yana gyara, sai ya ce, "Kai, wannan ba karatu ba ne." Kullum ka zo a maida ka a ce, kullum ka zo a ce bai yi ba, kullum ka zo sai mutum ya ce ya ƙosa, ya gaji shi. Sai ka tahiyar ka. Alhali baka san sallar ka bace kake gyarawa. Kuma ka san ita sallar nan mun ɗauke ta mai sauƙi, sai ka mutum ya ce, "A, alhamdulillah, ni yanzu kam in dai sallah ce."
Na gama karatun sallah, karatun sallah an gama. Allah ya shirya.